A gaba da ramma.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله.
Na'am.
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. وألف بين قلوبهم.
Law anfaqata.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Allah ya ce wa in yuridu an yakhda'uka, idan kafiran nan da kuka yi sulhu da su suka warware, bayan ya ɗauki ba daɗi sun ga haza, suka sake dawowa suka ce ai sulhu, kai kuma kai da aka yi, ashe su yuridu an yakhda'uka, sun yi nufin su yaudare ka ne, ƙofar rago suka shirya maka yadda za ka yi da ai sulhu, su kuma su je su yi training soja, su tara makami, su auka maka ba tare da ka sani ba. Kada wannan ya hana ka yadda ai sulhu. Idan har sun yi niyyar su yaudare ka ne, Allah ya ce fa inna hasbaka Allah, to Allah ya ishe ka.
Allah.
Da Allah, wanda Allah ya ishe shi ana iya gamawa da shi? Wanda Allah ya ce na tsaya maka, ana iya ganin bayan shi? Ba iya ganin bayan shi. Kenan kada ku ce ba za ku yi ba, ku yadda ku yi. Idan yaudara ce suka shirya, su za a gani a ranar, insha Allah madaukakin sarki. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Allah ya ishe ka. Wani Allah? Huwa allazi, kar ku manta, Allah nan shine wanda ayyadaka, ya ƙarfafa ka, bi nasrihi, da nasarar shi. Aka zo yaƙin Badar, kafirai su wajen 1000 ko 300 aka kara, Allah ya ba ku nasara a kansu, kuka kashe manya-manya arna 70, kuka kama manya-manya arna guda 70, kuka ɗauro su da igiya, kuka taho da su garin Madina. Waye isa ya ba ku wannan nasara in ba Allah ba? Huwa allazi ayyadaka Bi nasrihi.
بنصره.
Allah shine wanda ya taimake ka, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da nasara ta musamman daga wajen shi. Bayan wannan, wa bil mu'minina, kuma shine wanda ya kawo mu'minai suka kewaye ka, ya kai manzon Allah, suka taimake ka.
Allah.
Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba zai iya gudanar da addini ba, sai an samu wa? Sai an samu mu'minai masu imani sun kama mashi. Wannan yasa duk inda kuka musulunci yayi ƙarfi, to ba mutum ɗaya ba ne, akwai suwa? Akwai masu imani da suka kama. Ina ba na fahimci wannan.
Na'am.
Yanzu muke lissafa irin aikace-aikacen da aka yi na marayu. Idan mutum ne da wuya iya. Yanzu ba da masu tafsiri bana, daga ofishin shugaban ƙungiya na ƙasa kawai an yi posting ɗin malami 740 da wani abu, ana rama mahadicin Qur'ani 740 da wani abu. Wannan national posting, banda posting na jihohi, banda da ƙananan hukumomi. Kenan Allah kaɗai san mai tafsiri nawa aka yi posting ya je ya karanta Alƙur'ani mai girma, ana rama nawa aka yi posting a cikin watan Ramadan. Da Allah, wannan in mutum ne zai iya?
Da wahala.
Eh? Wani mutum ne za ka ɗora wa nauyin wannan aikin ya ɗauka shi? Dole sai al'umma, sai masu ne, sai masu imani. Shine huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Sai Allah ya ce wa allafa baina qulubihim, kuma dan ka samu sauƙin jagoranta su, sai Allah ya haɗa tsakanin zukatansu, zukatan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya haɗa wa manzon Allah zukatan sahabbansa, suna son juna, suna ƙaunar juna. Sahabi in an zo tsallake ruwa zai ce shi zai duka, ɗan uwansa ya hau kan bayan shi. Yadda suka rayu kenan. Misali mafi kusa, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, da ya haɗa mutanen Madina da mutanen Makka ƙawance, abokantaka, ƴan uwantaka. Abdurrahman bin Auf yana ba da labari, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wani sahabi ba ansare ɗan Madina, sunansa Sa'ad ibn Rabi'. Ya haɗa mai, ce to ga wannan musulmi ne daga Makka, muhajiri, kai mutumin Madina, na haɗa ka, ya zama ɗan uwanka, tafi da shi gidanka. Yace in ka ga murnar da Sa'ad ibn Rabi', ya ce yana ɗauko da bai birki ba sai gida.
Ya ce ya kai dan uwana a musulunci, bai taɓa ganin shi ba sai rana, bai taɓa ganin shi ba. Ya yi hijira daga Makka, shi kuma fa, shi kuma mutumin Madina mai imani. Sun haɗu a majalisar manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan na mai da shi dan uwanka, kama hannunsa ku tafi gida. Amma suna zuwa gida ya ce ya kai dan uwana, duk Madina babu wanda ya fi ni yawan gonar dabino. Ina da manyan manyan gonakin dabino guda biyu, zan kai ka duka guda biyu ka gani, ka zaɓi wacce kake so, na baka ita kyauta a matsayin ka na ɗan uwana, ni kuma zan riƙe ɗayan. Yace ni ɗan kasuwa ne, ina da jari da ya kai dirhami dubu kaza, zan raba biyu daidai, zan baka rabi kyauta ka je kai kasuwa, ni kuma rabi ya ishe ni tunda kai ɗan uwana ne.
Allahu akbar.
Yace wannan gidan da kake gani na wani ba gidan haya ba ne, zan tsaga gidan guda kashi biyu, wasu ɗakuna na dama, wasu ɗakuna na hagu, ka zaɓi gefen da kake so, na baka kyauta har abada, ni kuma zan taso in dawo gefen da baka son nan zan zauna. Yace ina da mata guda biyu, kai ina kuke? Suka ce ga mai ce maza ku fito. Suka sa hijabi suka fito. Yace aure yana wahala a Madina, wayannan mata na ne guda biyu, zaɓi wacce kake so, yanzu nan in sake maka ita, in ta gama idda ka aure ta. Ka gaya mai inda a tarihin duniya ka taɓa yin irin wannan al'ummar, bai taɓa ganin shi ba sai a ranar. Wa ya haɗa su? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Menene kullum da ya ɗaura tsakanin su? Islam. Kuna jin da haka muke za a karya mu? Ba ku an samu ba. Da haka musulmai muke a Najeriya, za a yi kallon hadarin kaza, za a dinga kira mu kaska. Da haka muke mu kadai ba mai san musuluntar da duniya ba. Bai taɓa ganin shi ba sai a ranar. Duk abin da ya mallaka a duniya har da iyali, ya ce zaɓi wacce kake so. Kun san me Abdulrahman ya faɗa? Ya ce barakallahu laka fi malika wa ahlika. Allah ya maka albarka a cikin dukiyarka, Allah ya maka albarka a cikin iyalanka, da gonar, da gidan, da iyalin, da jarin, duka ban buƙatar komai a ciki. Iya abin da nake so ka shi ne ka nuna mun hanyar kasuwa. Ni za ka wajen ƙarfin imani da mai gidan da bakon.
Wallahi.
Yanzu ɗan Asabe aka masa wannan tayi zai tsallaka? Masha Allah tabarakallah, masha Allah tabarakallah. Amma shi kuma saboda izza ta musulunci bai son komi. Mu ne ko haihuwa aka maka sai ka zo masallaci ka ce a gidauniya. Za su yi fara wucewa ta kace ta haihu. Izza ta addini. Bai da kokobo, bai da kokon dala, ban da rigar jikinsa ba abin da yake da shi. Ya ce amma bai buƙata a nuna mar hanyar kasuwa. Aka kai shi kasuwa, aka ce ga kasuwa nan. Ya shiga ya fara bige-bige. Wallahi kamin a hankara Allah ya buɗa masa, har ya samu kuɗi, har ya yi aure a Madina. Ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ga alamun an goci tare da shi. Ya ce me ake ciki? Ya ce ai an bushewa da ya Rasulullah. Amarya ta ya ce ƙwarai. A nan Madina ya ce ƙwarai, ina ka samu kuɗi? Ya ce kasuwa. Manzo Allah ce a to haka ne, aulimo law bi shati. Maza ka je kai walima, ko da akuya ka yanka a gasa mana mu ci mu shaida. In ji Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan mutumin bai gushe ba, Abdurrahman bin Auf, sai da zama multibillionaire da duk Madina ba mai kuɗi shi. Wannan bakon ba tare da ya karɓi ɓangare a hannun wani ba. Duk Madina ya zama ba mai arziki shi. Da ya mutu, duk wanda ya taɓa zuwa yaƙin Badar wanda bai mutu ba sai da ya masa wasiyar kuɗin da za a bashi ya ci har ya mutu. Matan manzon Allah duk wanda take raye sai da ya wasiyar abin da za a bata ta ci har ta bar duniya. Ɗan uwa dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'anda ya sani sai da ya wasiyar dukiyar da za a bar musu har su ci har su bar duniya. Haka ya rinka yin wasiya, haka ya rinka yin wasiya. Duk da haka bayan ya gama ya mutu, da aka zo za a raba gadon sa, mutum ɗaya ba zai iya rabon gadon ba sai da aka nemo kwamiti. Kwamitin da suke rabon gadon, kowa saboda ƙirga zinari da azurfa, kamin a gama rabon gadon sai da hannunsa ya kanta, saboda tarin dukiyar da ya bari bayan duk wanda aikin addinin da ya. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi Wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim. Ku ji ƙauna da Allah ya sa tsakanin sahabbai. Allah ya ce law anfaqata ma fil ardi jami'a, da za ka ciyar da dukiyar da ke cikin duniya gaba ɗaya dan ka haɗa zukatansu. Annabi ya ce ma allafta baina qulubihim, da baka isa ka haɗa zukatansu ka sa irin wannan soyayyar a zuciyarsu. Duk dukiyar duniya da za ka raba musu, ba ka iya sa irin wannan ƙaunar a zuciyarsu, in ji Allah. Walakin Allah allafa bainahum, irin ƙaunar da ke tsakanin sahabbai, wallahi Allah ne kawai da kansa ya haɗa zukatansu.
Allahu akbar.
Wannan yake nuna maka girma da darajar wa sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma dan shi'a bai da abokan gaba sai wayannan, wayannan ɗan shi'a ce duk ɗan wuta ne. Amma shi tsohuwar da ta haifo mana shi zai mana matsala, wai ta kuma aljanna za ta yi. Allah ka raba mu da irin wannan musiba.
Amin.
Su shi'a abin da yasa suka yi attacking sahabbai, in kana so ka rushe musulunci kar ka taɓa kowa, rushe sahabbai, ka gama da musulunci, ba abin da zai saura. A to me zai sauran ka rushe sahabbai? Qur'ani a wajen su aka koyi Qur'ani? Wa annabi ya koya wa Qur'ani, su ko suka koya wa duniya?
Sahabbai.
Duk duniya banda sahabi akwai wanda ya koyi Qur'ani a bakin annabi?
Babu.
Duk duniya banda sahabi akwai wanda ya taɓa koyon Qur'ani a bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Babu.
Kenan su suka karɓo Qur'ani daga hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya tabbata mutanen banza ne, za a yarda da Qur'anin da suka karɓo? Kenan da ka rushe sahabbai, Qur'ani ya tashi daga aiki ko bai tashi daga aiki ba?
Ya tashi daga aiki.
Idan ka ce hadisai, hadisan suwaye suka ji maganar a bakin annabi har suka ba da labarin annabi ya faɗa?
Sahabbai.
Sahabbai. Da ka rushe sahabbai, akwai wani hadisi da zai kai labari?
Babu.
To me ya saura a duniya in ka rushe sahabbai? In za mu yi sallah, ina muke kallo? Gabar ko? Suwaye suka ga annabi na kallon alƙibla in zai yi sallah?
Sahabbai.
Sahabbai. Idan mutanen banza ne, alƙibla ta tashi daga aiki ko tashi daga aiki ba? Ta tashi daga aiki. Ba abin da zai saura addini ko kwara ɗaya. Da ka karya sahabbai, to addinin musulunci ka gama da shi, babu abin da ya saura. Wannan ne yasa shi'a suka ga idan suna so su rubuta musulunci, Abdullahi ibn Saba, wanda shi ya fara kafa shi'a a duniya, shine zakaran da ya kwanta ya kankashe ta, bai hude ne, wani munafikin bai hude, yayi yayi ya yaƙi musulunci daga waje, ga ba zai yiwu ba, sai ga babu hanyar da zai iya yaƙa musulunci sai ya shigo cikin musulunci. Shi ne ya shigo cikin musulunci, ya ce ya musulunta. Abin da ya fara yi shine assasa addinin shi'a. Shi ya fara assasa addinin shi'a. Shi ya fara cewa sai na Aliyu kaza kaza kaza. Shi ya fara cewa sai na Aliyu ma yana gaba da annabi. Sai har ya kai gaba cewa sai na Aliyu Allah ne, duka shi ya kirkiro da wannan aqida, shi ya fara ta a duniya. Ya gama nazari a matsayin sa na Bayahude, idan yana so ya ruguza musulunci ne zai yi? Shi ne ruguza sahabbai. Yanzu a cikin Najeriya da za ka ji 'ya'yan musulmi an ba su tarbiyyar zagin sahabbai, zagin su. Wai sahabbai da musulmai ne, amma dai da annabi ya mutu duk sun yi ridda, duk sun yi ne, sun yi ridda. Kwanan yana magana da Abubakar Jibrin, Sheikh Abubakar Jibrin, limamin Farfaro.
Sokoto.
Na Sokoto. Ko san shi ko ba ku san shi ba?
Mun san shi.
Yana nan da ransa, bai mutu ba. Allah ka kara wannan dattijo albarka.
Amin.
Ya kara rayuwarsa yana kira zuwa ga sunna. Yake cewa lokacin da suka je Iran da shi da Sheikh Abubakar Tureta, Iran ta gayyace su, suka ce ba irin girmamawa da ba musu ba, sai hotel ɗin da ministoci ke sauka don za a sauke su. Suka ce ko stamp ba a yi passport ɗinsu ba, aka ce su wuce, su malamai ne. Ba irin girmamawa da wajen tara ba musu ba. Idan suka ce suna son littafi, za a kai su wata maktaba, sai ce duk duniya ba taɓa ganin maktaba irin ta ba, a ce mu ɗebi iya abin da muke so, duk abin da muke so. Ya ce amma muka zo muka gaisa da wani, aka ce ya sunanka? Na ce Abubakar Jibril. Abubakar?
An taɓa su shi kuma shi Abubakar Tireta shi Abubakar aidan. La hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. غير هذا الاسم، غير هذا الاسم، أبو بكر لا خير فيه، أبو بكر لا خير فيه. Wasu canza suna Abubakar babu alheri a ciki. Ko ni a Kano a unguwar da nake na san wanda sunan shi Muawiya, sunan da babansa ya sa mashi na yanka, da ya shiga Shi'a ya sa aka ya canza suna, saboda ba abin kunya a duniya ka ba a kira shi Muawiya. Muawiya na sahabi ne na Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace to ba nan ba, sai da muka je aka sallar Juma'a, yace liman ya kutuba da Farisanci, sannan ya dawo yana kutuba da Larabci. Yace da ya fara kutuba da Larabci sai fashe da kuka, ya rinka rusa kuka a masallaci, har masallaci aka kama kuka, suka ce mu ne muka tsaya mana ganin iko Allah. Bayan ya rusa kuka, ya rusa kuka, ya kalle sai ce a tare nuna limaza abki, kun san me yasa nake kuka? Aka ce a. Yace inna ashaba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kulluhum irtaddu ba'da wafati rasulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya su yi ridda bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace illa salasa, sai guda uku ne kare ba su ridda ba. Wa qila arba, yace wasu malamai sun ce guda huɗu ne ba su ridda ba. Wa qila khamsa, wasu malamai sun ce guda biyar. Yace wa gayatuhum sab'a, iya mafi yawan sahabban da ba su ridda ba bayan mutuwar annabi guda bakwai ne, sauran duk sun yi ridda sun bar addinin musulunci. Ya zo da annabi aka zaga ko sahabban annabi da ya je bai ati ribuwar kawai ya je da sahabi 1500. Ruwaya da ta kawo adadi mafi kankanta shi ne 1400. Wannan kuma wasu daga sahabbai ne ya ɗauka aka je. Kenan adadin sahabbai a lokacin banda Allah ya san adadin su. To kaddara ma su 1500 ne kawai. Da Allah kana malamin makaranta, makarantar tana da ɗalibai 1500, kai shekara 23 kana karantar da su, sai aka zo aka jarabawa, sai guda bakwai suka ci, 1493 suka faɗi. Da Allah ɗaliban da ya kamata a fara hukuntawa ko kai malamin ya kamata a fara hukuntawa? Ba ku an samu.
Malamin.
Wa ya bata musu lokaci? Malamin ne bata musu lokaci. Kere da kace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara 23 yana wa'azi, ya karantar da sahabi 1500, yana mutuwa duk suka ridda, bakwai kaɗai suka saura. Ai wanda ka fara cin mutunci da farko shine annabin da ya karantar da su, annabin da ya tarbiyyace su. Dan makaranta mai ɗalibai 1500 aka yi jaraba duk suka fara sai ɗalibai bakwai. A ranar Ministry of Education ya kamata ta kori principal na makarantar. He is useless and hopeless. To annabi aka zaga. Su sahabbai Allah ya musu darajoji guda 10 da duk duniya ba al'umma da yawa. Duk duniya babu al'umma da yawa wannan daraja sai su kadai. Kana taɓa su ka zama ɗan wuta. Masu mai ba masu mai ba ne. Annabawa ne masu mai. Su masu mai ne suna yin kuskure, suna yin laifi, amma dukkan su adalai ne. Dukkan su ne adilai ne. Kuskuren su da alherin su kamar farin bijimi ne da yake da ɗigon baki a jikin shi. Wannan bijimi sunansa farin bijimi ko sunan shi bakin bijimi?
Safari.
Yana nan sunansa farin bijimi. Yadda sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ke. Daraja ta farko da Allah ya wa sahabbai da duk duniya bai kowa ba, Shine su Allah ya buga stamp akan imanin su, Allah ya yarda mu'minai ne.
Na'am.
Yanzu ka karanta mana aya, huwa allazi ayyadaka bi nasrihi.